Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد، إني أكو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يقع التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu iko da daman muwasalan wannan karatu namu mai dogon zango, karatu mai albarka a cikin littafin nan na al-irshadatur rabbaniya bil futuhatil ilahiyya, sharhin Hamziyya na Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala an. Wannan shine zaman mu na 18 a wannan littafi mai albarka. Karatunmu da ya gabata ya yi mana bayani mataki-mataki akan ma'asir na hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ma'asir na kafan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To yau karatunmu zai tashi a baitin da yake cewa: ajaban lil kuffari zadu dalalan billadhi fihi lil uqul ihtida'u, wallazi yas'aluna minhu kitabun munzilun qad atahum wartiqa'u. Baitin mu na yau ya fara da ta'ajjubi. Ajaban lil kuffari, abin mamaki ga kafiran zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zadu dalalan, sun ƙara ɓacewa, billadhi fihi lil uqul ihtida'u, wato sun ɓace ga barin bin wanda dukkanin hankula suna shiryuwa ne da shi, ma'ana Annabi Muhammadu kenan. Dukkanin ayati da suka gani, mu'jizati da suka gani, amma sai wato ya kasance ba su bi wannan hasken shiriya na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, saboda Allah ya riga da ya zu, wato Allah ya rufe zuciyansu. Sa'annan fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan, sa'annan katamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Duk abin da za su gani na al-ayatil bayyinat wal mu'jizat al-bahirat, to ba za su bi ba, saboda lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul gafiluna. To ya kasance annabi ya zo musu karar, suna ganin annabi ga ayoyi nan nan, amma kuma basu bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sun kafirce. Shine abinda wannan baiti yake faɗa mana: ajaban lil kuffari, abin mamaki ga kafiran zamanin manzon Allah, zadu dalalan billadhi fihi lil uqul ihtida'u, sun ƙara bacewa ga barin bin wanda dukkanin hankula suna bin shiriyansa ne, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wannan Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, wa huwa zuhuru kitabullahi ta'ala, shine bayyana littafin nan na Allah tabaraka wa ta'ala, haisu a'jazahum bi an ya'tu bi suratin min mislihi. Alqur'ani ya gagare su su zo da kwatankwacin sura irin na Alqur'ani. Ko Alqur'ani babban mu'jizan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ne ake ce mata al-mu'jizatul baqiya, al-mu'jizatul khalida, mu'jizan manzon Allah tabbatacciya wanda tana nan allama marrid duhuri wal usur. Sauran mu'jizan annabawa suna karewa ne da karewan wannan annabawan, amma ita mu'jizan Alqur'ani damat ladaina fafaqat kulla mu'jizatin minan nabiyina is ja'at walan tadumi, muhakkamatun fama tubqina min shubahin lizi shiqaqin wa ma tubqina min hikami. Wannan baitotin na shi Imam al-Busairi ne a cikin Alburda, wanda yake bayani akan Alqur'ani, ko yana bayanin lam taktarin bi zamanin wa hiya tukhbiruna anil ma'adi wa an adin wa an irami, ko yace damat ladaina fa faqat kullu mu'jizatin minan nabiyina is ja'at wa lan tadumi, muhakkamatun fama tubqina min shubahin lidhi shiqaqin wa ma tubqina min hikami, ma huribat qattu illa ada min harbin a'ada al-aadi ilayha mulqi as-salami, raddat balagatuha da'wa mu'ariduha radd al-gayuri dal jani anil hurami. To wannan yana mana bayani irin ijazi na Alqur'ani, wanda wannan ijazi na Alqur'anin nan ya gagari masu fasahan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin cikan fasaha irin tasu da ƙwarewansu gurin iya magana da balaga, amma kuma Alqur'ani ta gagare su.
Wanda na daga cikin sunnan Allah Tabaraka wa ta'ala, idan dai aika annabi, to yana turo annabi ne da wato mu'jizan cikin nau'in abin da mutanen wannan zamanin suka fi ƙwarewa a kai. Mutanen zamanin Annabi Ibrahim suna da takassusi cikin sanin ilimin taurari. Sai Allah ya turo Annabi Ibrahim alaihi salamu, Allah ya haska masa wannan abin wanda zai gajiyar da su. To zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zamani ne na Larabawa wanda suke wato almunafasatu fi maidanin lugal arabiyya, suna munafasa cikin sararin sanin yaren Larabci. A lokacin ana waƙa, daman lokacin an fito daga zamanin jahiliya kenan, akwai shu'ara'ul jahili, mawaƙan zamanin jahiliya irin su Imru'ul Qais, irin su Nabigiyatu Zubiyani, irin su Zuhair bin Abi Salma, irin su Antar ibn Shaddadin. To a lokacin akwai yalwatan yaren Larabci. Har aka zo zamanin manzan Allah aka samu mawaka al-mukhdarimuna, ga kuma al-khutaba'u masu huɗuba. To a lokacin ya zama akwai kasuwanni guda uku na Larabawa. Akwai suqul Ukaz, akwai Zulmi Janna, akwai kuma wato suqul Majaz ko Ukaz, Zulmi Zanna. Wayannan kasuwannin su ne al-aswaqul arab, kasuwannin Larabawa, wanda a wannan lokacin kasuwannin Larabawa suna zuwa su taru a fili, suna waƙe-waƙe, suna wato suna munafasa da musabaka a cikin majal na Arabiya. To sai Allah ya tashi aiko musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai annabi ya zo shine afsahal arabi kuma khairu man nadaqa biddadi. Sai annabi ya zo musu da wani alqur'ani, alqur'anin nan da yaran nan na larabcin da suke yi da shi aka rubuta, irin kalmomin da suke allafawa su yi magana to irin ta ne. Amma sai gashi nan Allah yana cewa da a ce aljanu da mutane da su haɗu, aljanu su taimaka wa mutane, mutane su taimaka wa aljanu akan su zo da kwatankwacin alkur'ani, to ba za su iya zuwa da kwatankwacin wannan alkur'anin nan ba. Kuma wannan tahaddin ta tabbata a gare su. To wannan na daga cikin ijazi na alkur'ani, wanda shi ne ma babban mu'jizan manzan Allah. Dukkanin wasu sauran mu'jizan manzan Allah to suna biyowa bayan alkur'ani ne. To da alkur'ani ta zo ta ɗauko saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ta dawwama ta zama shine damat ladaina kenan fa fakat kullu mu'jizatin. Bayan dawwaman nan kuma tare da alkawarin Allah Tabaraka wa ta'ala gurin kiyaye alkur'ani, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Amma in ka kalli littattafan da suka gabata a Taura, Injila, Zabura, an samu tahrifi da taghyiri da tabdili a cikin su. Misali a Taura an harrafa, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi. Haka Injila shi ma haka, haka Zabura shi ma haka. Amma Alqur'ani Allah ya masa katanga, la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Shi yasa na daga cikin ijazin Alqur'ani, da a ce yau da safen nan za a samu wani mulhidi ya gayyar harafin Alqur'ani guda ɗaya, to kafin rana ta faɗi sai an san ya gayyara wannan harafin, saboda yawan yanda ake karantawa. Sa'an nan daga cikin kususiyya na annabi da kuma Alqur'ani din, Allah sai ya sauƙaƙe Alqur'ani bayan ya kiyaye shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya saukar da ambato kuma Allah ya kiyaye Alqur'ani, sa'an nan kuma Allah ya sauƙaƙe shi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir. Allah ya sauƙaƙe Alqur'ani. A wannan zamanin sai ka samu yaro ɗan shekara 10 ya haddace Alqur'ani, wanda a zamanin Annabi Musa su Annabi Isa, Annabi Dawud ba da ka samu wanda ya haddace a Taura ko Injila ko Zabura ba in ba manya-manyan mutane ba. To sai kasance Alqur'ani ta zo cikin irin wannan siyaki din. Laha ma'anin ka mawjul bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi al-husni wal qiyami, fama tu'addu wa la tuhsa ajaibahu wa la tusamu ala al-iksari bisami. Qarrat laha aynu qariha fa qultu lahu laqad zafirta bihablillahi fa'tasimi, in tatluha khifatan min harri nari laza atfa'ata harra laza min wardiha shabami. To wannan kenan. Shi yasa yana daga cikin alaman soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aga kana son karatun Alkur'ani, kuma kana yawaita karatun Alkur'ani. Alal aqalla ka karanta izu 5 a rana, in ba za ka iya karanta izu 10 ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ɗaya daga cikin sahabbansa Abdullah bin Mas'ud ya karanta masa Alkur'ani ya ji. Abdullah bin Mas'ud ya ce, ya Rasulullahi, a aqra'u alayka wa alayka unzila. Ya Rasulullahi, ya da ina karanta maka Alkur'ani bayan wa kai aka saukar, mu ma daga gurinka muka ji. Annabi ya ce, ina so na ji karatun Alkur'ani ne daga bakin wani na.
To aka ce Abdullahi dan Mas'ud yana karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani. To yana daga cikin alamomin soyayyen manzon Allah muhabbatul qur'anil karimi, soyayyen alqur'ani mai girma. Abinda Shaykhul Islam yake faɗa yake cewa kazalika min hubbihi hubbi tilawatan maqali wa hali, har zuwa ƙarshen baitin auka ma qala radiyallahu ta'ala anhu. Yace kazalika min hubbihi hubbi tilawatan. Shehu ya ce na daga cikin soyayya na ga manzon Allah ina son karanta alqur'ani. To na daga cikin manya-manyan bautan Allah karatun alqur'ani mai girma. In kana tana cewa wannan abin da nake karantawa ɗin nan maganan Allah ne, kalamullahi ne, kuma maganan Allah nan ta zo ne ta bakin manzon Allah. Kuma wannan ayar da nake karantawa ɗin nan wata rana shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta irin wannan aya din. To kaga kana kwaikwayon manzon Allah kenan. To duk wani abu da zaka yi shi na wuridi ko na karanta wani hizbi ko wani abu na addu'a, to bai kai ya alqur'ani mai girma ba, saboda alqur'ani ya fito ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To wannan kenan. Wallazi yas'aluna minhu kitabun munzilun qad atahum wartiqa'u. Wallazi yas'aluna minhu kitabun, wanda suke roka akan annabi ya bayyana musu wani mu'jiza, to gashi yau annabi ya zo musu da alqur'ani munzilun, wanda Allah ya saukar da shi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya saukar da alqur'anin ne wa annabi munajjaman mufarraqan. Allah ya saukar da shi ne wato munajjaman mufarraqan a rarrabe. Alqur'ani yana da sauka guda biyu, akwai annuzulul awwal, akwai annuzulus sani. Annuzulul awwal, saukan alqur'ani na farko shine saukan alqur'ani wato min lauhil mahfuz ila baitil izza. Lauhil mahfuz wato wani allo ne na kudura na kiyaye dukkanin abubuwa. To daga nan Allah ya saukar da alqur'ani ne ka cokam ɗinsa zuwa ga baitul izza fi sama'id duniya, a sama ta ɗaya. Wanda wannan ya faru ne a daren Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Shi yasa Allah ya wato ya kawo ta da kalman anzalna ba nazzalna ba, saboda akwai bambanci tsakanin anzala da nazala. In an ce anzala ma'ana ma nazala jumlatan wahidatan, abin da ya sauka a dunkule sunansa wato anzalnahu kenan, ma'ana anzalnahu jumlatan wahidatan. Ma'ana alqur'ani ya sauka a dunkule ne baki ɗayansa daga baitul maqdisi, ai afwan, daga lahul mahfuz zuwa ga baitul izza. Daga baitul izza kuma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan kuma Allah bai sauke alqur'ani a dunkule ba, Allah ya sauke alqur'ani ne mufarraqan munajjaman. Inna nahanu nazzalna zikra. Can Allah ya ce anzalnahu, to wancan ma nazala jumlatan wahida kenan. Nan kuma nazzalna ma'ana ma nazala munajjaman mufarraqan. To akwai wani hikima cikin abin da yasa Allah ya saukar wa annabi da alqur'ani a rarrabe, ba a saukar wa annabi alqur'ani a dunkule ba. Misali at-taura, Annabi Musa kawai an gan shi ya dawo ne da alluna, bayan ya tafi ya je munajati da Allah, da ya tashi dawowa an gan shi ya dawo ne da allo tari guda kawai an rubuta at-tauran a jiki. Shi yasa kafirai suke cewa wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahidatan. Suke cewa me yasa ba a saukar wa annabi da alqur'ani wato a dunkule ba, kamar yadda aka saukar kama unzilatit tauratu ala Musa wa kama unzilatul injilu ala Isa wa kama unzilatul zaburu ala Dauda. Allah ya ce kadhalika linusabbita fi fu'adaka warattalnahu tartila. Mun yi haka ne don mu tabbatar da zuciyanka. Saboda idan an saukar da alqur'ani a dunkule lokacin wasu habban manzon Allah, to zuciyansu ba za ta iya kiyaye wannan abin ba, saboda suna fama da yaƙi da kafirai, ga munafikan cikin gida a Madina. Saboda haka in aka ci alkur'ani a dunkule zo ba za su iya ba. To sai aka saukar da alkur'ani gwargwadon alhawadis wal waqa'i, abin da ya faru to sai a saukar da aya a gurbin wannan abin. Akwai kuttabul wahayi masu rubuta wahayi wa manzon Allah sallama, da an yi wahayi wa annabi to wannan kuttabul wahayi su da su ɗauki alƙalami su rubuta wannan abin su ajiye a gurin su. Shi yasa da aka tashi ada alkur'ani aka bi nan daban guri daban-daban, a kira wannan, a kira wannan, a kira wannan, a ce mun san kana da kaza a gurinka ka kawo mana, mun san kana da kaza a gurinka ka kawo mana. Wanda hada alqur'ani ta faru ne masalan a zamanin sayyidina Abubakar ne nake tunani. Akwai wani waƙiya da aka je aka yi na yaƙi wanda aka kashe qurra'ul qur'ani, mahaddata alqur'ani kimanin guda 70. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo samu sayyidina Abubakar ya ce ni fa ina ganin a hada alqur'ani guri guda, saboda in ana kashe mahaddata alqur'ani za ta watse baki guda ɗaya. Sayyidina Abubakar ya ce na isa wane ni dan Abi Quhafata na yi abin da annabi bai yi ba.
To a haka Sayyidina Umar ya ta bibiyansa, ya ta bibiyansa, har ya kasance Sayyidina Abubakar ya da a haɗa Alqur'ani guri guda. Aka ce to wane ne wanda ga cikin wanda ana ganin mafi haddan Alqur'ani a cikin sahabbai? Aka ce nake tunanin kamar Zaid ibn Sabitin ne. Zaid ibn Sabitin ne. Sayyidina Umar ya tura aje a kira shi, Sayyidina Abubakar ya ce aje a kira shi. Aka kira shi, ya zo gaban manzan, ya zo gaban Sayyidina Abubakar. Aka ce masa to da a haɗa Alqur'ani guri guda. Shi ma dai bai yadda daga farko ba, daga baya har ya zo ya yadda. To shine aka fara biyowa an haɗa Alqur'ani, wannan ya haddace aya kaza ya kawo, wannan ya haddace aya kaza ya kawo, aka tara Alqur'ani da rubutu amma babu ɗigo babu wasali. Alqur'ani an masa ɗigo da wasali ne wato a lokacin mulkin Umayyawa, lokacin da Hajjaj ibn Yusuf Sakafi yake mulkin sa, a lokacin aka yi ɗigo da wasali wa Alqur'ani mai girma. To wannan kenan. To shi yasa sahabbai suka haddace Alqur'ani, ya zo mana a yanda muke ganin sannan ya zo mana a kiyaye bayan dukkanin aiki da suka yi a kansa. To Allah ya saukar wannan ne saboda hikiman wannan. To shine annabi ya zo musu da wannan Alqur'ani din, wato qat'atahum wartiqa'u, tare da kuma hauhawa. Awalam yakfihim min Allah zikrun fihi lin-nasi rahmatun wa shifa'u. Awalam yakfihim, shin bai ishe su ba su wa'innan kafiran zamanin manzon Allah din, zikirun min Allah, wani ambato daga gurin Allah, Alqur'ani kenan. Fihi lin-nasi rahmatun wa shifa'u, fihi a cikin wannan littafin rahmatun linnasi, akwai rahama wa mutane, wa shifa'u, akwai kuma waraka wa mutane. To ƙarƙashin wannan baitin za mu fahimci cewa Alƙur'ani mai girma wato wani dastur ne, wani constitution ne na rayuwar ɗan adam baki ɗaya, tibiyanan ne li kulli shay'in. Ma farratna fil kitabi min shay'in. Allah ya tattara komai, wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Duk wani abu da kaga ya shafi rayuwar ɗan adam, to Allah ya tattaro shi ya saka shi a cikin Alƙur'ani. Sai dai hala ilimin mutum ne ya gajiya riskan wannan abin, to wanda suka sani kuma sai su je su haska masa, su buɗa masa, su ce to ga abin da Allah yake nufi a ciki. To Allah saukar da Alqur'ani rahmatan linnasi. Alqur'ani ya zo akwai rahama a cikinsa, wa shifa'u, kuma sa'annan akwai waraka a cikin Alqur'ani. Ayoyin Alqur'ani waraka ne. Shi yasa duk abin da Allah jarrabe ka da shi na fitina ko na masifa, to in ka koma Alqur'ani sai ka samu abin da Allah baka na maganin wannan masifa din. Shi yasa wani babban waliyin Allah ya ce yana mamakin wanda Allah ya jarrabe shi da bakin ciki ya manta faɗin Allah da yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakilu. To kaga in kana cikin halin tashin hankali, to an baka hasbunallahu wa ni'mal wakilu. In kana neman ludufi, ka koma cikin Alqur'ani. Duk abin da kake nema na maslahar rayuwanka, to in ka koma cikin Alqur'ani zaka samu. Ayoyin Alqur'ani shifa'un ne linnasi, rahama ne da kuma waraka wa mutane baki ɗaya. أعجز الإنس آية منه والجن فهلا تعطي بها البلغاء، كل يوم تهدي إلى سامعيه مؤجزات من لفظه القراء، تتحلى به المسامع والأفواه فهو الحلى فهو الحلي والحلواء. Yace a'jaza al-insa ayatun minhu, ayatun minhu, aya guda ɗaya daga Alqur'ani, a'jaza al-insa wal jinna, ya gajiyar da aljan, ya gajiyar da mutum. Qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al-qur'ani, ala an yatuka bi misli hadha al-qur'ani, la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Da a ce aljanna mutum da su taru akan su zo da misalin Alqur'ani, to ba za su iya zuwa kwatankwacin Alqur'ani ba, ko da shashi suna taimakawa shashi. Wannan shine tahaddi na farko da aka fara yi wa Larabawan zamanin manzan Allah, su kawo Alqur'ani kacokam, suka gagara. Tahaddi na biyu shine fa'atu bi ashari suwarin muftarayatin, ku kawo surori guda 10 kirkirarru irin na Alqur'ani, dan ma suka gagara. Wannan shine tahaddi na biyu. Tahaddi na uku shine wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Wannan shine tahaddi na uku. Fatu bi suratin, ku zo da kwatankwacin suran Alqur'ani, walau ka suratul Kausari mai aya guda 3, nan ma suka gajiya, suka gagara. Duk da cewa su Larabawa ne, kuma Alqur'ani shi ma an saukar da shi bilisanin arabiyyin mubinin ne, amma ijazi na Alqur'ani ta gagare su. To wannan shine ajazal insa ayatun minhu wal jinna.
Ayan Alqur'ani guda ɗaya ta gajiyar da aljan, ta gajiyar da mutum. Fa halla ta'ti bi albulaga'u, to ta yaya ma za a yi a ce malaman balaga ma sun iya zuwa da abu mai fasaha irin Alqur'ani mai girma? Saboda daɗin Alqur'ani, saboda fasaha da hikiman, wato fasaha irin na Alqur'ani da ya tattaro shi baki ɗaya, sai kaga ayan Alqur'ani guda ɗaya ta ɗauka maka ma'anar rayuwa baki ɗaya. Imam Nawawi ya ce wannan aya da Allah ke cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zul qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun, ya ce wannan ayan ta tattaro rayuwar ɗan adam baki ɗaya, ta yi magana akai rayuwar ɗan adam ijtima'iyyan, ilmiyan, siyasiyan, iktisadiyan, dukkanin rayuwar ɗan adam ta yi magana akai, da yadda ɗan adam da ya rayu da karan kansa, da yadda ya rayu a cikin jama'a kuma. To shine Walid ibn Mughira lokacin da hina atarafa bil haqqi jahran, lokacin da ya tabbatar da Alqur'ani Alqur'ani ne, ya zo ya ji manzan Allah yana karanta Alqur'ani da sautinsa. Da ya ji Alqur'ani, fa qala lahu li julasaihi, kai inna lahu la halawatun, kai wannan Alqur'anin yana da zaki, wa inna alaihi la talawa, yana da kamarai in ana sauraron sa, wa inna asfalahu la mugdiqun, ya ce in ka ji ƙarshe ƙarshen sa wato yana da ni'ima, na da danshi, wa inna a'lahu la muthmirun wa ma yaqdiru an ya'ti bihi basharun. Yace wallahi wannan Alqur'ani dan adam ba zai iya zuwa da kwatankwacin Alqur'ani ba. Sai shine sun ma ankara alhaqqa, bayan haka ya san gaskiya kuma ya inkarin gaskiya, yake cewa in haza illa sihirun yusar, in haza illa qaulul bashar. Sai Allah ya ce sa uslihi sakar, wa ma adraka ma sakar, la tubqi wa la tazar lawahatun lil bashar, alaiha 19, kulli yawmin tahdi tuhdi ila sami'ihi. Kulli yawmin, kowane rana Alqur'ani, tuhudi tana kaiwa, ila sami'ihi, zuwa ga masu sauraron sa, mu'jizatin, wato tana kai masa mu'jizozi, min lafzihi alqurra'u, masu karantawa kulli yawmin suna ƙara samun wato daɗinsa, suna ƙara samun mu'jizat nasa. Shine abin da yake ce mana wato laha ma'anin kamojil bahr fi madadin wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyami, fama tu'addu wa la tuhsa ajaibahu wa la tusamu ala al iksari bisami. Irin kosawa da ake ji gurin yawan karanta wani abu, to Alqur'ani ba a samun irin wannan kosawan daga Alqur'ani. Gwargwadon yadda kake yawan karanta Alqur'ani, gwargwadon yadda kake ji Alqur'ani yana ƙara shiga ranka. Qarrat laha ainu qariha fa qultu lahu laqad zafirta bi hablillahi fa'tasimi, in tatluha khifatan min harri nari laza atfa'ata harra laza min wardi hashabami. Wannan kenan. Tatahalla bihi almasami'u wal afwah. Almasami'u jam'u masma'in, kunnuwa suna yin ado da shi, wal afwahu, baki suna yin kanshi, suna yin ado da karatun Alqur'ani. Fa huwa alhula wal halwa'u, Alqur'ani shine ado, kuma shi Alqur'ani zaki ne, ado ne a zahiri, kuma shi sa'an nan wato yana da zaki a cikin bakin ɗan adam na karantawa har zuwa ga ruhinsa. To shi yasa Alqur'ani ya zama ado. Mutanen Alqur'ani, ahlul qur'anu ahlullahi wa kasatuhu, mutanen Alqur'ani suka zama mutanen Allah, keɓantattun mutanen Allah. Shi yasa idan muka kalli rayuwar bayin Allah tabaraka wa ta'ala, sai mun ga rayuwarsu baki ɗaya ya ƙare ne gurin karatun Alqur'ani, wanda wannan rayuwarsu da ta ƙare cikin karatun Alƙur'anin nan ta taimaka musu rayuwarsu ta yi kyau. Kullum da aka gansu cikin haske, da aka ga fiskansu cikin annashuwa. Misali Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala an, wanda har a yanzu nan yakan yana kwance a gadonsa yana tilawan Alƙur'ani ba tare da tuntuɓan harshe ba, yana tilawan Alƙur'ani har wasu suna bin sa ana yin tilawan tare a wannan shekaru mai tarin yawa irin nasa, ga tsufa ga jiki. To amma kuma kaga suna nan irin huyami da yake hawa kan mutane in sun yi shekaru mai yawa, su bai hau kansu ba, saboda wannan Alkur'ani mai albarka da suka tara shi kuma kullum suke karanta shi. Allah ba mu albarkansu, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. To fa hawal hula, shi Alqur'ani ado ne, wal halwa kuma Alqur'ani yana da daɗi. Rakka lafzan wa raqa ma'nan faja'at fi hulaha wa haliha al khansa'u. Rakka lafzan, lafazin Alqur'ani ya tafsasa, shine rakka kenan. Wa raqa ma'nan, kuma ya ƙawata gurin ma'anansa, ma'ana lafzan wa ma'nan. A gurin malaman balaga, wato Magana wanda yake at-tarkib kubucecce, ya ta'allafu ne min al-alfazi wal ma'ani. Bayan an samu ta'aliful alfazi, sa'annan a samu mudabaqatul ma'ani lil alfazi. To haka alqur'ani yake. Raqqa lafzan, ya tafsasa gurin lafazinsa, sa'annan waraka ma'nan, ya ƙawata gurin ma'anansa. Faja'at fi hulaha wa hali hal khansa'u, sai ya kasance wato al khansa'u wannan wata mawaƙiya ne, wato wannan wani tashbihi ne yayi, ta zo cikin zaƙinsa da adonsa, wanda tana daga cikin mawaka wanda suke na zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wa aratna fihi gawamid fadlin riqqatun min zulalihi wa safa'u, innama tajtala alwujuhu idza ma juliyat an mir'atiha al-asda'u. Wa aratna, ta nuna mana fihi a cikin alqur'ani, gawamid fadlin, wasu ɓoyayyu na falala na alqur'ani, riqqatun min zilalihi, tafsi daga cikin wato zulal. In an ce az-zulal shine alma'ul azb, ruwan zaki. To wannan alma'ul ma'ini na alqur'ani ne zaƙin nan, wasafa'u, da kuma tacaccen wannan ruwan nan wanda aka sha na alqur'ani. To ya nuna mana wannan gawamidul fadl, wato wasu ɓoyayyun falala wanda Allah Tabaraka wa ta'ala tara a cikin alqur'ani. Innama tashtalal wujuhu, wato iyaka tana yaya fiska ne, tana sa fiskan mutum yayi haske. Izama juliyat an mir'atiha al-asda'u, in aka kawar da al-asda'u tsatsa, an mir'atiha daga madubin nan na fiska, to sai kasance ta yaye, ta yi haske. To haka alkur'ani take sa haske a cikin zukata, kuma alkur'ani ta sa haske wato a fiskan ɗan adam. Suwarun minhu ashbahat suwaran minna wa mislan nadha'irun nuzara'u, wal aqawilu indahum kattamasili fala yuhimanna khalqu taba'u, kama abanat ayatuhu min ulumin an hurufin abana anha alhija'u. Na'am, yace suwarun min, wasu surori daga cikin alkur'ani, in ga gansu asbahat ashbahat suwaran minna, ta yi kama da wasu surori daga cikinmu. Wa mislun nadha'iri annuzara'u, ta zama wato misalin abin gani wanda mutum yake amfani da shi domin ya kalli wani abu, ko kuma ta zama wato wa mislin nadha'iri linnuzara, ta zama misalin wato wani abu wanda wato tsara ne ga dukkanin wato, ko kuma ta wuce tsara ga dukkanin wani abokin tsara, ba wani wanda zai zo ya kwatanta ta ko kuma ya iya riskan matakin da take. Wal aqawilu indahum kattamasil fala yuhimanna khalqu taba'u, zance a gurin su kawai kattamasil kaman gumaka ne kawai hakan nan. To fala yuhimanna khalqu taba'u, kada masu huɗu ba su zo su dimautar da kai. Kama banat ayatuhu min ulumin an hurufin abana anha alhija'u, فهي كالحب والنوى أعجب الزراء منه سنابيل وزكاء، فأطالوا فيه التردد والريبة فقالوا ساحر وقالوا افتراء، وإذا البينات لن تغن شيئا فالتماس الهدى بهن عناء، وإذا دلت العقول على إيم فماذا تقول النسحاء. To wannan duk yana mana bayani ne akan alkur'ani mai girma, wanda za mu zo mu ci gaba da ɗaura bayanai akai bi tafsil a cikin wannan littafi mai albarka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. اللهم كما آمنا بسيدنا محمد فلا تحرمنا اللهم في الجنان رؤيته، وارزقنا صحبته، واسقنا من حوضه، وأمتنا على سنته، واحشرنا في زمرته يا رب العالمين. يا ربنا ويا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، واجز لكل من إلينا أحسن وجازه أن جزاء الأحسن. مولانا الشيخ طاهر الله كارا masa lafiya, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ja mana kwanansa. Wannan sabon shekara da muke ƙoƙarin shiga a wannan juma'a, Allah ya samu shiga a sa'a, albarkan manzan Allah. Wannan gidan Ɗariƙa TV da ta jajirce gurin yin wannan ayyuka, tun daga kan shi shugabanta barista Muhammadu Amin Balaraba Isa da sauran ma'aikata su Sayyidi Abdulrahman da Sayyidi Muhammad Almarkazi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu jajircewa bisa wannan ƙoƙari da suke yi, da sauran yan uwa da ake tare da su yau da gobe cikin wannan aiki, Sayyidi Muhammadu Fatihu Mai Ashfa, Sayyidi Adam Abubakar Bada masu baban karatu, da kulliyomin da su ake wannan kaiwa da kawa, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, albarkan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala an. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin alladhi kana idza masha fil barri al-abqari ta'allaqat lushi bi azyalihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.